Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da yinka kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar jarumar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja ta yi ƙoƙarin fitar da jama'a a cikin kokonto kan wacce za ta yi aure cikin 'ya'yan Sani Danja, tun bayan da katin gayyatar auren 'yar Sani Danja Rasikat ya bayyana a shafukan sada zumunta. Wasu Khadijatul Imam ne kawai suka san a matsayin 'yar Sani Danja, da yawa suna tunanin Khadija ɗin ne za ta yi aure. A wallafar da tsohuwar jarumar Kannywood ta yi, ta nuna hoton Khadijatul Imam Sani Danja da Risikat Sani Danja, inda Mansuran ta bayyana su a matsayin 'ya'yanta. Haka zalika kuma jarumin Kannywood Sani Danja ya gayyaci jama'a zuwa ɗaurin auren 'yarsa wadda za a ɗaura a ranar 18 ga watan Mayu na 2024 da misalin ƙarfe 12 na rana a masallacin Juma'a na Tudun Wada a Kano, kamar yadda ya rubuta a shafinsa yana cewa, "You are invited to wedding Fatiha of my daughter Risikat Sani Danja and Abdulsalam Abdulhamid on 18 May 2024." Ma'ana, ina gayyatar ku zuwa ɗaurin auren 'yata Risikat Sani Danja da sahibarta Abdulsalam Abdulhamid a ranar 18 ga watan Mayun 2024. A nata wallafar kuma Mansura ta ce, "My two daughters Imam Sani Danja and Risikat Sani Danja, Risikat getting married. Join us on 17 and 18 May 2024 insha Allah." Mana ‘ya'yana mata biyu Imam Sani Danja da Risikat Sani Danja, Risikat ita ce za ta yi aure, kamar yadda kuke gani a hoton da ta wallafa. Ƙaramar ita ce Imam Sani Danja, yayin da babbar ita ce Risikat Sani Danja. Mujallar fim ta rawaito bukukuwan da za a yi a bikin auren 'yar Sani Danjar da ranar 16 ga watan Mayun 2024 za a yi bridal shower da misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa 7 a Tribe by Mina, Audu Bako Way, opposite State Library. Za a yi kamu kuma a ranar 17 ga watan Mayun 2024 bayan sallan Juma'a a Tauraruwa Event Center, opposite Marhaba Cinema. Sannan kuma za a yi dinner ranar 18 ga watan Mayun 2024 da misalin ƙarfe 4 zuwa 8 a Mina Event Center, Lodging Road. Sannan sanarwar ya sake bayyana cewa gabatar da katin gayyata shine katin shiga wurin taron. A nan kuma ku je akwai alamu an taɓo Mansura Isa, domin a wani wallafar da ta yi a shafinta na Instagram ya nuna akwai wasu da suke ƙoƙarin ɓata mata suna ko kuma gulma a kanta. Cikin rubutun da Mansura Isa ta wallafa ya nuna cewa duk waɗanda suke zuwa wurin wani domin neman suna ko ɓatawa wani suna ba za su kare da duniya lafiya ba. Ta ci gaba da nuna cewa duk wacce bata da aiki sai gulma ko karya ko ɓatawa wani suna ba za ta ga daidai a rayuwarta ba. Mansura Isa ta jero maganganu biyar da ake faɗa a kanta. Cikin abubuwa biyar ɗin, wai an ce sai kawayenta sun yi wata 3 zuwa 4 ba za su ganta a ido ba. Sannan ta yi addu'a Allah ya shirya munafukai kuma Allah ya sa su gane abin da suke yi ba kyau. A duk rubutun da Mansura ta yi a shafinta na sada zumunta ba ta rubuta ko kira sunan kowa ba, kamar yadda dai ta rubuta a shafinta tana cewa, ga wadda zai iya da mu sun ce game da ni, na yi fiye da shekara ban zauna da wata 'yar fim har minti 30 ni da ita kawai ba. Na biyu ta ce, banda kawayena da aka sanni da su su uku, bana mu'amala da 'yan fim. Na uku ta ce kawayena sai sun yi wata 3 zuwa 4 ba su ganni da idonsu ba har sai sun fara zagi na zan je wajen su. Na huɗu ta ce kuma kaka taɓa yarda da labarin baya, kira sauran jefe domin tabbatarwa don a zauna lafiya. Na biyar ta ce Allah ya shirya munafukai, Allah ya sa su gane abin da suke yi ba kyau. Sannan ta ci gaba da cewa wallahi duk wanda zai je wajen wani dan neman suna ya ɓata wa wani, wallahi ba zai gama duniya lafiya ba. Duk wacce bata da aikin yi sai gulma da karya da ɓata sunan wani, wallahi ba za ta ga daidai a rayuwarta ba. In kina so mu'amala da mutum, kar ki ɓata wani dan neman shiga. Karma is alive and what does go around comes around. Allah sa mu dace. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.